To, da farko dai bari na nuna mana adadin abin da muka siya, dalar da muka siya muka abin nan. Dala 200 da nawa? Convert. Kun ga adadin dalar da muka yi converting muka sayi LTC Litecoin, shi muka je muka tura. Kun gane ai, shi muka je muka tura. To dala 264 ne ma. To, da muka yi converting, ga abin da ta bamu, ga adadin Litecoin ɗin da ta bamu, 2.499080854. Yawwa, da muka tashi sai muka je muka yi withdrawal ɗinta. Bari mu shiga withdrawal history. Kun ga adadin abin da muka je muka tura zuwa ainihin ita kasuwar. Wace kasuwar kenan? Ta inda za mu juya kuɗaɗen. To, bayan mun tura wannan kuɗin shine bari na nuna mana misali, ina kyamara. Kun ga misali, kun ga trade ɗin da muke yi yanzu, adadin LTC nawa kuka gani? 3.4225. Kun gane? Bari na shiga history, report. Ina so na nuna muku yadda wannan ɗin yake ne. Statement, okay, tradable. Huh? To, kun ga trading ɗin da muka yi, gashi nan today. Kun gani today. To, kun ga duk nan profit ne. Kun gane? Na trading ɗin da muka yi a yau. Kun gani? To, kun ga a cikin trading ɗin da muka yi, kun ga wannan menene? Loss ne. Wannan loss ne. Kun lura? Za ku dinga ganin wani loss, wani profit. Kun ga nan duk profit ne, profit, profit, profit. To, ga loss kuma guda biyu a jere, sannan ga wasu profit ɗin da dai makamantansu. To, in kuka lissafa, kun gani, profit da loss, haka za ku yi ta gani. Kun gani adadin trading ɗin da muka yi placing. Kun gani, ga nan inda muka jera kusan ƙwaya nawa. To, wannan da kuke gani shine adadin trading ɗin da muka yi. Mun sako 2.4 menene, 2.499 ko? Mun samu me? Yanzu muna da 3.422 abun nan. To, wannan shine profit ɗin da muka samu, wanda na gaya muku ya kai 25%. Kun ga adadin dalar da muke da ita yanzu. Ita wannan idan aka mun sako nawa? Dala 260 da nawa? Dala 264. To, yanzu gashi nan yana reading dala 336. Kun gani? Kun gani? To, wannan kenan a ɓangaren trading ɗin. Ga yadda muke yin trading ɗin. Misali, wannan gaskiya abu ne mai, a yanzu ba zan shiga ba saboda ya riga ya yi high da yawa. Wani lokacin ina trading ɗin 2 minute, wani lokacin kuma nakan ƙara na kai shi 5 minute ko kuma me, 10 minute ko 15 minute. Ya danganta da wani candle, wani time frame na je na yi analysis. Kun gane ai? Da kuma wani iriyar tafiya za a yi. Kun ga wajen candle ɗin yanzu, wannan a 1 minute candle ake. Kun ga nan up trend ne idan kuka kalli wannan ɗin. Sai nan a maganar da bawan Allah yake ɓangaren abin da ya shafi, misali mu ce, bari na nuna muku. Kun ga a nan shine recording da nake yi na yau, da me na shiga da kuma abin da na wannan. Kun ga Me kuka gani? Thursday, July, Thursday ko 6 July 2023. Kun gani Litecoin, kun ga da adadin da na shiga 2.4980 waye waye, adadin abin da na yi depositing kenan ya shigo. Gashi nan kun ga 2.3, 226 daidai yake da 263.9 Litecoin wanda na abin nan. To a nan kenan. Nan kuma bari ku ga wane ne mai tambayar recording ya ɓangaren referral da waye da sauransu. Kun ga bari na shiga ku ga shi kuma yadda wannan ɗin yake. Duk da dai wannan bai kamata a ce ma na nuna ba, amma zan nuna wani ɓangare. Wannan ɗin mutane ne, datar mutane ne nan. Kun gani? Misali, kun ga adadin mutanen. Kun ga me? Nan me aka ce me? Full name, hands ko plan, payment, abinda mutum ya biya. Nan sunan mutum, bayanan da nake karɓa ne nan. Sunan mutum, kun gani? Full name, hand, adadin hannun da mutum ya shiga, adadin kuɗin da mutum ya biya, referral, waye yayi wannan ɗin referral. To kaga ɓangaren referral, ga nan kuma account number da mutum da ya bayar, ga kuma nan account number ɗin, a account name, account number da kuma account name, sai kuma a ƙarshe nan phone number. To wannan kun ga ga sunayen mutane nan, kun gan su? Kun gani? Kun gani? 53. To akwai wasu wanda ban yi recording ba saboda abubuwan ya yi yawa, ni kaɗai ne duk nake wa'innan abubuwan. To wannan shine abin da yake faruwa a taƙaice. Duk wani abu da kuka ga ina yi, ina sane nake yi. Duk wani abu da kuka sani recording ina yi da komai da sauransu. Da abubuwan da kuke buƙata, insha Allahu ni kuma zan nuna muku, zan sanar da ku, zan wannan ɗin abun nan. Kun gani ko? To haka nake tsarin trading ɗina. To a yau, kamar yadda na gaya muku, alhamdulillah an samu 25% na amount ɗin yau Alhamis. To don haka gobe Friday ina hutu off, Asabar, Lahadi ina da class, kun gane ai, da kuma sauran abubuwa da zan yi. Sannan kuma Monday insha Allahu za mu koma trading. To a plan ɗina dama na fara nemo adadin kuɗaɗen mutane, sai na cire su na ware su a gefe. Misali, idan na ninka adadin kuɗin da muka saka, sai na cire rabi, sai na ware. Kun ga kuɗaɗen mutane sun dawo. To wa'yancan sai a ci gaba da trading ɗin da su. Sai ni na fi samun kwanciyar hankali na cewa ko da dai wa'yancan sun abun nan, duk da dai ba haka aka so ba, to amma ainihin main uwar kuɗin mutane da suka bayar yana nan da sauransu. Wannan shine, ku ɗan yi min uzuri, akwai abubuwa da yawa waɗanda nake so. Bidiyon har ya kai minti 8 da wani abu. Wannan shine abin da yake faruwa insha Allahu rabbi. Duk komai dai za ku wannan ragowar kuma bayanai zan tsaya zan ji a WhatsApp na saurara, sannan inda akwai reply da wannan kuma na baku insha Allah.